Littafin Sirrin Romantic kashi na uku. Tima and su Maman Mari suka jinjina abun, kowa burin shi ya ji ya aka yi su Niyami suka bar masarautarsu, kuma me ya faru da mamansu ta manta rayuwarta da addininta har ta koma rayuwa a Sokoto. Ba iya su ba, ita kanta amsar wannan tambayar take nema kuma tana fatar samunta a rayuwarta kafin ta koma ga mahaliccinta. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode. Lisawa Dad ya yi kamun ya ce, "Ina da shawara idan ba za ku damu ba." "Wani damuwa kuma, Alhaji? Ai kuwa kai ne mai shawarar badawa. Kar ka manta kai ma kana cikin wannan sarƙaƙiyan. Ai kuwa ga abu duk namu ne, haƙƙi na kowa ne," cewar Alhaji Sunusi. Murmushi Dad ya kamun ya ce, Shawarar da zan bar a nan ita ce, maimakon zuwan da za mu yi Kwara State, me zai hana mu fara zuwa Nijar domin dawowa da 'yar uwarsu a cikinsu su haɗu su uku kenan? Ina ga hakan shine zai fi." "I, wannan gaskiya ne kam," cewar Alhaji Sunusi. Cikin sauri Kamal ya ce, "Dad, to idan masu bibiyar rayuwarsu har yanzu suna kan bakarsu fa?" Kallon shi Alhaji Sharif ya yi na ɗan wani lokaci kamun ya ce, "Zancen ka fa haka ne, Kamal, amma bana tunanin hakan, domin da akwai abun da har yanzu ake buƙata da su, da wancan wanda kuce kun kalla a Nijar ɗin, da har yanzu an riga an yi abun da ya kamata a kanta. Sabida hakan tafiyar shine abun da ya dace, amma idan mahaifiyarsu ta amince." Ita ko kowa ya mayar da kallon shi kan Maman Niyami. Murmushi kawai ta yi musu kamun ta ce, "Duk yadda kuka yanke ya yi mun, Allah ya sa mu dace." Ba ƙaramin daɗi kalamanta suka musu ba, cikin farin ciki suka amsa da amin. Kamin Dad ya ce, "Kowa ya shirya, idan Allah ya kai mu gobe za mu tafi, domin da zafi-zafi akan daki ƙarfe." "To shikenan, Allah ya kai mu goben da rai da lafiya." "Amin summa amin." A hakan duka aka taɓa hira, wanda kuma duk abin da suke faɗa daga Niyami har Zain ba wanda ya ce komai. Hasali ma miƙewa ya yi daga baya ya riƙe hannun matarsa tare da zagayawa suka bar falon. Cikin sauri Zain ya ce, "Kai ɗan rainin hankali, ina kuwa za ka da ita?" Banza ya yi masa kamar bai ji shi ba. Haka ya sa ya miƙe zai bi sa. Da sauri Dad ya riƙe sa tare da girgiza kai yana faɗar, "A kan me za ka bi shi? Bar su mana, ina ruwanka da saka ido ko?" Kowa ya saka dariya, daga nan duk suka miƙe za su tafi. Sai a lokacin Mom ta riƙe hannun Maman Niyami ta ce, "Haba mana, please, don Allah ku zauna a nan tare da ni, kin ga za su ƙara shaƙuwa da Fatima. Ko ya kuka gani, 'yan uwa?" Ta yi maganar tana kallon Maman Mary da Ladidi. A tare suka ce gaskiya kam ya fi, domin su ma ba sa son komawa gidan Zain ko don zaman shi suruki, kuma gashi baya da kunya ko kaɗan. Ita dai Maman Niyami bata ce komai ba. Haka ya sa Mom ta yi musu jagora zuwa wani part da ke gefen nasu. Ba kowa a ciki, komai akwai na buƙatar rayuwa. Shi kuwa Zain da Kamal bedroom ɗin Zain ɗin suka nufa, yayin da Dad da Alhaji Sunusi suka wuce part ɗin shi. Zaid kuwa suna fita ya buɗe mata mota ya saka ta, shi ma ya shiga ba tare da ya ce mata komai ba. Direba ya ja motar suka bar gidan. Ita dai Niyami da kallo kawai take bin shi, tana so tambayar sa ina za su je, amma miskilanci ya hana. Shi ma a nashi fannin haka ne, yana so ya mata magana amma bakin ya ƙi buɗewa, sai kawai ya kwanto jikinta tare da ɗaura bakin shi daidai wuyanta yana shinshina ta. Lumshe kyawawan idanuwanta kawai ta tana jin yadda yake yawo da hannun shi a jikinta tare da lasar fatar wuyanta. Ƙanƙame jikinta ta yi wuri ɗaya tana sauke numfashi da sauri da sauri, domin ko Niyami yadda Tima take da sha'awa, ita ma hakan har ta so ta fita, sai dai ita miskilancinta ne ke sa ba a fahimta.
In ba Z yanzu da ya fara gane hakan ba. Shi ko ganin ya fara samun nasara ya sa shi tura hannunsa cikin rigarta yana shafa lausassun shanunta masu fisgar hankalin shi. A tare suka shiga sauke numfashi wanda nan take jikinsu ya fara rawa. Da sauri ta riƙe hannun tana girgiza kanta, amma ta kasa magana, idonta cike tab da ƙwalla. Shi ko kallonta bai yi ba, domin bai ma san tana yi ba. A haka suka ƙarasa gidan shi, amma dukansu ba su san sun zo ba sai da sojan ya fito. Kusan minti 10 da fitowarsa ya ga ba su fito ba, sa'annan ya yi musu knocking. Aiko iya shiga hannu Zek ya shiga, domin ya fara hawa network. Yana buɗe motar ya fito tare da dukawa ya ɗauko ta. Ko rufe motar bai yi ba ya nufi cikin gida kamar ɗan maye. Kallon juna suka yi sojojin kamun suka saki murmushi, domin sun burge su. Cikin jin daɗi ɗaya daga cikinsu ya ce, "Gaskiya Habib, ba kyauta wa oga ba. Ya faɗa ya fara sauka daga online fa, amma ka tashe shi. Ai da ka bari ya samu nutsuwa tukunna." Murmushi wanda aka kira da Habib ya yi, kana ya ce, "Ai gara ya shiga ciki, kaga sai ya fi samun nutsuwa gabaki ɗaya." Dariya suka koma yi, kana suka ci gaba da aikin gabansu. Shi kuwa yana shiga ya wuce bedroom ɗin shi da ita. Cikin sauri ya dire ta akan bed ɗin shi kafin ya shiga cire kayan jikin shi cikin mayan buƙatuwarsa. Ya haura kan bed ɗin tare da rungumar jikin shi. A tare suka sauke ajiyar zuciya. Niyami cikin tsoro take kallon sa yadda ya koma lokaci ɗaya duk ya wani birkice mata. Shi ko bakinta ya kamo tare da haɗe su wuri ɗaya da nashi, ya shiga bata kyawawan kiss mai ratsa zuciya kamar wani zautacce. Ta lafewa ta yi a jikin shi tana sauraron saƙonnin da yake aikawa jikinta kamun ta ji saukar lausassun tafin hannun shi a cikin rigarta yana shafawa cikinta zuwa maranta kafin ya sauke shi a kan lausassun wata irin sanyayyen hannun shi. Wani ajiyar numfashi ta sauke a tare lokacin da ya sauke hannun shi a wurin. Laushin abubuwan da ya cafka ne ya ja shi, bai san lokacin da ya fara murza su ba. Yana gurnani hakan yake yamutsa mata breast ɗinta tare da murza lips ɗinta masu tsini da santsi. Wani irin daɗi ne ya ziyarci Niyami wanda ya saka ta ɗan banƙarewa tana faɗar "Oh Ash" tare da riƙe hannun shi da ke cikin rigar. Shi ko wani irin yar yar haka ya ji a jikin shi lokacin da wannan sautin nata ya doki dodon kunnen shi. A zabure ya ɗaga ta tare da cire rigar jikinta gaba ɗaya ya yi wulli da ita, kana ya ɗora bakin shi akan kyawawan lips ɗinta yana yi musu sahihar tsotsa. Tsotsar ta saka Niyami yin wani irin zillo tana dafe kanshi. A take ta shiga yin kakkarwa kamar mai farfaɗiya. Shi kanshi sai da abun ya ɗan bashi mamaki, duk da shi ma baya hayyacin shi sosai. Ya shiga tsotsar lips ɗinta, ɗaya yana murza ɗaya da hannun shi, ɗaya kuma da ɗayan hannunsa yake tsotsa, bakinsa kuma na tsotsan ɗayan ɗin kuwa. Ya yi kosa a sosai a sassan jikinta gaba ɗaya, ya gigita 'yar mutane, sai wani banƙarewa take yi tana ɗago mai breast ɗinta yadda zai ji daɗin shan su. Sai wani irin ɗan iskan kukan kissa take yi wanda ita kanta bata san ya ake yin shi ba. Kawai ta ji tana yi ne kawai. Ta ƙaro birkicewa sosai bawan ta ƙara birkita wa bawan Allah lissafi sosai. Ƙasa ya yi da kansa ya shiga kissing ɗinta inda ya ci karo da ajiyan shi tun daga fatar cikinta har zuwa cibiyarta. Ya hura harshen shi cikin Cibiyarta yana wasa da shi a wurin ya ƙanƙame jikinta. Niyami ta yi wani banƙaro masa ƙirji tana wani numfashi sama-sama tare da ɗago mishi cibiyarta tana domin wasu irin baƙin abubuwa da take ji wanda bata san daga ina suke ba zuwa ƙwaƙwalwanta. Tana jin suna yawo a kanta tun daga yatsarta har zuwa ƙwaƙwalwanta take jin abubuwa suna mata yawo. Bata gama tantance komai ba ta ji saukar bakin shi inda bata taɓa zato ba balle tsammani. Ido ta zaro tare da yin wani irin zillo da ihu lokaci ɗaya saboda abun da ta ji ya ziyarce ta, tana faɗar, "Oh, oh God, oh please stop, stop, ya Zaid, please, ah." Shi kuwa da ƙarfi ya mayar da ita ya danne ta. Ganin za ta miƙe da ƙarfi ta gudu, cikin wani ɗan iskan salo ya ƙara gyara zaman harshen shi cikin luntsatsun nonuwanta yana ƙara shigarta tare da riƙe abun tsakiyarta yana tsotsa kamar ya samu sweet, yana ƙara tura harshensa ciki. Sama-sama Niyami ta fara numfashi tana banƙarewa, idonta duk sun fito sabida wannan baƙon lamarin da take ji. Koyar da ita wasu abubuwan yake yi, gani suna yi mata yawo a ƙwaƙwalwanta wanda bata san da shi ba. Zaid kuwa sosai ya dage yana wasa da abubuwan da yake so sosai a rayuwarsa. Wani irin ɗanɗano yake ji wanda a bakin shi kamar yana shan madara. Ga Zaid ɗin shi sai ƙara cika yake yana ta harbin iska hani'an kamar za ta fasa balls ɗin shi ta fito. Shi kansa a yanzu ya kai geji ba zai iya haƙura ba. Gaba ɗaya baya jin motsin komai a ɗakin sai ihun Niyami da gurnanin Zaid. Sai da ya tabbatar ta fita hayyacinta domin gab take yi da sume mishi. Haka ne ya sa shi miƙewa cikin sauri ya shiga neman hanyar shi domin ya san ta dawo hayyacinta ba za ta bari ya shiga ba. Shi kuwa a yanzu ba zai iya haƙura ba. Addu'ar saduwa da iyali ya fara karantawa kamun ya nemi hanyar da zai shiga ɗin. Mahaɗinta ya duba, a daidai ƙofar fadarta ya same shi. Jikin shi inda wasu irin ruwa suke ta faman zullo suke zuzzubowa, santsi suke ɓulɓula a wurin. Cikin mayen buƙatuwarsa zai ya ziyarci mahaɗinta da ƙarfin gaske. Haka ya sa Niyami banƙarewa tana rirriƙe bedsheet ɗin da ke kan gadon ɗin tana jujjuya kanta, amma sam ta kasa buɗe baki balle ta yi ihu na neman ɗauki. Shi kuwa gabaki ɗaya ya shige ta yana ƙara daidaita zaman jikin shi ciki kamun ya ɗago ta ya fara haƙarta cikin kuzari da jarumta. Wata irin azaba Niyami ke ji wanda bata taɓa sanin akwai ta ba tun da uwarta ta kawo ta duniya, amma haka ta daure ko uhum bata ce ba, sai dai kawai bakinta da ta cije shi da azabar ƙarfi tana jujjuya kanta cikin tsananin zafin da take ji na rabuwa da budurcinta. Shi kuwa Zaid gabaki ɗaya ya fita hayyacin shi daga cikin wannan duniyar ya lula wata duniyar mai ɗauke da darasin madarar rayuwa na ɗan adam. Waye shi balle ya ga inda ya fito? Wani irin kakkarwa jikin shi yake yi yana haɗa uban gumi sai ka ce mai haɗiyar kunama. Gabaki ɗaya a gigice jikin shi sai wani rawa yake saboda ya faɗa wani kogin ni'ima, wurin mai tarin ni'ima da albarka. Sosai ya ɗimance domin ya lula duniyar tambayar da Sheikh Jalaluddin yake ma kansa yana lazumi kamar yana bakin masallaci tare da kuka lokaci ɗaya. Tantiranci a wannan fagen Zulkifilu kam ya bar gaba ɗaya ya fita hayyacin shi, sai wani gurnani kawai yake kamar zai cire abin maƙogwaron shi sabida.
Wani irin daɗi da yake ratsa dukkan sassan jikin shi. Cikin wata irin ɗaimuwa da jin daɗi ya ziyarce shi. Ya saki wani irin kuka yana ƙanƙame Niyami jikin shi yana faɗar, "Wayyo, wayyo abina, wayyo zan mutu, abun zai kashe ni, daɗi yayi yawa, wayyo my pain, wayyo ah daɗi." Allah sarki, duka duka nema naku ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode.